Shi ya zo fada.
To, bari mu soma da labaran duniya. Ukraine ta ce tana ci gaba da fafatawa a kudanci da gabashin ƙasar bayan da sojojin Rasha suka fuskanci gagarumin koma baya a 'yan watanni. A cewar shugaba Zelensky, sun yi nasarar sake ƙwace wasu ƙauyuka da dama a yankin Kharkiv. Ya ce ƙasarsa tana samun 'yanci a hankali. A ranar Asabar ne ma'aikatar tsaron Rasha ta tabbatar cewa sojojinta sun fice daga Kupiansk da Izium, birane biyu da suka taka rawar gani a yaƙin da Rasha take yi. Ukraine ta kuma ce ta lalata motocin sojojin Rasha da yawa a yankin Kherson da ke kudancin ƙasar. Nan da 'yan sa'o'i kaɗan ne gawar Sarauniya Elizabeth za ta bar fadar Balmoral inda ta mutu.
First through the villages of Royal Deeside, then Aberdeen.
Wakilin BBC ya ce da farko za a bi da akwatin gawar ta ƙauyukan da ke yankin Royal Deeside, sai Aberdeen da zuwa Dundee, sannan Edinburgh, inda akwatin zai kasance a fadar Holyrood House. 'Yar marigayiyar Gimbiya Anne za ta yi wa akwatin gawar rakiya daga Balmoral zuwa Edinburgh ɗin. Dubban mutane ake sa ran za su yi dafifi kan hanyar. Akwatin, wanda aka yi wa ado bisa tsarin masarautar Scotland, zai ci gaba da zama a Edinburgh har zuwa ranar Talata kafin a tafi da shi birnin London. Za kuma yi jana'izar Sarauniya Elizabeth ne ranar 19 ga watan Satumba da muke ciki. Tsohon Firaministan Birtaniya David Cameron ya bayyana cewa a baya yana ganawa da tsohon Yariman Wales a lokacin shirye-shiryen kasancewarsa sarki. Mr. Cameron ya ce Charles ya so ya fara tunanin yadda za a riƙa gudanar da taron mako-mako tsakanin sarki da Firaminista. Ɗaya daga cikin tsaffin shugabannin Birtaniya, Gordon Brown, ya ce akwai alamun masarautar za ta sauya a zamanin Sarki Charles.
We're outside the European Union, but it's not absolutely clear what our relationships are.
Mr. Brown ya ce mun fice daga ƙungiyar EU, amma babu wani cikakken bayani kan yadda alakar mu za ta kasance da Turai da Amurka da Afirka da sauran ƙasashen duniya. To, kuna sauraron waɗannan labaran ne daga nan sashen Hausa na BBC. A India ana zaman makokin Sarauniya Elizabeth, an sassauto da tutoci ƙasa-ƙasa, sannan an soke gudanar da duk wani taro na nishaɗi a hukumance. Sai dai an samu mabambanta ra'ayi game da matakin, inda wasu Indiyawa ke neman sanin dalilin da yasa ake karrama sarauniyar da ƙasar ta yi mulkin mallaka. Amma jagororin siyasa sun furta kalaman yabo kan marigayiyar. Firaministan Indiya Narendra Modi ya bayyana ta a matsayin mace mai jajircewa.
Opposition leader Sonia Gandhi has said she was a much loved figure who was a symbol of
A cewar wakiliyar BBC, shugabar jam'iyyar Congress mai hamayya a India Sonia Gandhi ta bayyana marigayiyar a matsayin mace mai kwarjini. New Zealand a hukumance ta ayyana Charles na uku a matsayin sarki. An yi sanarwar a wani biki da aka yi a Wellington. Domin murnar bikin, an yi sama da tutocin da aka yi ƙasa-ƙasa da su, amma za a sake sauke su ƙasa a ƙarshen ranar har sai an kammala jimamin rasuwar Sarauniya Elizabeth. A Australia kuwa, Prime Ministan ƙasar ya sanar da ranar makokin sarauniyar. Anthony Albanese ya ce ranar 22 ga watan Satumba za ta kasance ranar hutu a ƙasar ta Australia. To, labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC. To, yanzu kuma sai rahotanni. A safiyar yau ne za a fara matakin farko na tafiyar ƙarshe ta Sarauniya Elizabeth, yayin da za a ɗauke akwatin gawarta daga Balmoral zuwa Edinburgh. Ana sa ran dubban mutane za su yi jerin gwano yayin da za a kai gawar marigayiyar zuwa fadar Holyrood House. Akwatin gawar zai ci gaba da kasancewa a babban birnin Scotland har zuwa ranar Talata, lokacin da za a kai shi birnin London tare da rakiyar Gimbiya Anne. Ga rahoton da Raliya Zubairu ta haɗa mana.
Da misalin ƙarfe 10 na safe akwatin gawar sarauniyar zai bar fadar Balmoral, inda za a wuce da ita fadar Holyrood House da ke Edinburgh, wanda shine mataki na farko na jana'izarta da za a yi a birnin London a ranar 19 ga watan da muke ciki. Diyar marigayiyar Gimbiya Anne za ta yi wa akwatin gawar rakiya da za a saka cikin wata mota da za ta riƙa tafiya a hankali daga fadar Balmoral har zuwa Edinburgh mai nisan kilomita 280. Motar za ta bi garuruwan Aberdeen da Dundee da kuma Perth, kuma zai ɗauki tsawon sa'o'i 6 kafin ta isa Edinburgh. Ana sa ran dubban mutane za su tsaya a gefen hanya da motar za ta bi domin yi wa sarauniyar kallo na ƙarshe da kuma bankwana.
Akwatin gawar, wadda aka saka wa tutar masarautar yankin Scotland, zai kasance a fadar Holyrood House har gobe da rana, inda za a yi mata taron addu'o'i a cocin St. Giles, kuma Sarki Charles zai halarci taron addu'o'in. Ana sa ran shugabannin ƙasashen duniya da dama za su je London domin halartar jana'izar sarauniyar, kuma shugaban ƙasar Koriya ta Kudu Yoon Suk Yeol shine shugaba na baya-bayan nan da ya ce zai halarci jana'izar. Shi ma shugaba Joe Biden ya ce zai halarci taron addu'o'in da za a yi a majami'ar Westminster. Sai dai shugaba Vladimir Putin na Rasha ya ce ba zai samu damar zuwa jana'izar ba.
A gaida Raliya Zubairu. Kuma batun yadda jana'izar sarauniyar za ta kasance ne babban labarin a shafinmu na intanet bbchausa.com, za ku iya garzayawa ku samu ƙarin bayani. To, Ahmad Muhammad, ɗan asalin Najeriya mazaunin birnin London a Birtaniya, wanda ya taɓa samun gayyatar Sarki Charles na uku a Ingila lokacin yana yarima mai jiran gado, ya ce bai taɓa tsammanin zai haɗu da shi ba, kuma ganawar ta kasance wani muhimmin abu a rayuwarsa da ta kasance ci gaba gare shi. Ya fara bayani ne game da sabon sarkin na Birtaniya da kuma yadda haɗuwarsu ta kasance.
Mun haɗu da shi ina jin sama da shekara ɗaya kenan yanzu da muka haɗu mun tattauna. Kuma dalilin abin da ya sa ma ni na haɗu da shi, ban ma san cewa ni zan haɗu da shi ba ma. Dama ni ina nan garin ina irin tallafawa 'yan gudun hijira daga ƙasashe daban-daban da kuma yara Turawa waɗanda suke nan da ba su makaranta, ko kuma irin taimaka musu dai su samu abin yi ko karatu ko aiki da makamancinsa. Irin wayannan abubuwan da nake yi a ƙasar Birtaniya shine wata rana sai wani ya kira ni. Da suka kira ni suka ce, "Kai ne Ahmed Muhammad?" Na ce, "Eh." Sai suka ce, "To, a rana kaza ana son ganin ka a cikin Bank of England." Da na ce, "Ni kuma me kuma ya faru?" Sai suka ce a'a, ba za su gaya min ko menene ba, amma kawai na kawo ID card ina na tabbatar da cewa ni ne, kuma na sa suit na zo. Sai na ce, "To, wannan wa za ku haɗa ni da shi?" Suka ce wai ba za su gaya min kowa ba, wai saboda security purpose.
A lokacin ba a faɗa ma shi za ka haɗu da shi ba?
Ba a faɗa min cewa shi zan haɗu da shi ba, kuma na yi ta tambayar su wa za a, suka ce wai saboda security, amma dai wani ne babba. Na ce, "To, shikenan." To, a ranar na je muka shiga, na je Bank of England, aka duba security, passport, komai, na shiga. To, muna tsaye can ba mutane da yawa ma, sai wata mata ta zo ta same ni, sai take ce min, "Yauwa, shi wanda zaka gani ba za ka kira shi da suna ba. Idan ya fara zuwa gabanka, ka sa hannunka a baya, sai ka ce masa 'Your Royal Highness,' sai ka gabatar da kanka." To, da ta ce min haka, sai kuma nake tunani, ah, Your Royal Highness kuma, yanda dai zan masa magana. Can kawai na ga su kamera sun shigo kusan biyar, kowa ya shigo, sai na fara jin muryar mutane. Kafin in san me yake faruwa, kawai na gan shi a gabana. Abin yayi ta ban mamaki kaman a mafarki. Ban taɓa tunanin cewa yaro kamar ni wanda ya zo garin nan dan gudun hijira daga Borno State shine za a haɗa da Prince Charles a lokacin ba.
Kamar to da kuka haɗu a lokacin baka ma san shi ba ne, ya kaji?
Gaskiya na ji wani irin daɗi ne na daban, kuma saboda akwai wasu kalamai da ya yi da a ranar ni na yi alfahari da cewa na gode wa Allah da ya yi ni amma ɗan arewa kuma musulmi.
Kamar waɗanne irin kalamai ne waɗannan da ya yi, kuma a lokacin da kuka zauna ko kuke magana, me ya gaya maka?
To, da farko dai ya fara ce min wai nake alfahari da kaina, irin abubuwan da nake yi matsayin neman abubuwan da ya shafe na rayuwa da kuma wanda nake taimakawa yanzu. Sai yake ce min wai, "Kai daga ina ka fito?" Sai na ce ni dan Najeriya ne. Sai ce, "Najeriya a ina?" Sai na ce ni dan arewa ne. Sai ya ce min wai ya sani, ya san cewa ni dan arewa ne kuma dan Najeriya. Sai na ce, "Haka ka sani?" Sai yake ce mu, ai kuwan arewacin Najeriya daban kuke. Haka ya ce min, ya ce shi yasa dole kake alfahari da kanka.